Gwamna Fubara ya bayyana cewa wasu kalamai da ake yi a kansa ba su da tushe, tare da bayyana cewa wasu ba su fahimci dalilin da yasa suke jin haushinsa ba. Kalamai da masana ke ganin na nuni da rikicin siyasa da ke ci gaba da girgiza jihar Rivers. Fubara yi wannan jawabi ne a daidai lokacin da ake ci gaba da takaddamar siyasa tsakanin ɓangarorinsa da kuma magoya bayan tsohon gwamnan jihar kuma ministan babban birnin tarayya Abuja, Nyesom Wike. A gefe guda kuma, Nyesom Wike ya maida martani ga kiraye-kirayen da wasu ke yi na neman shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya sauke shi daga mukaminsa na minista. Wike ya bayyana cewa shugaban ƙasa zai iya sallamarsa ne idan ya daina zama mai amfani ga gwamnatinsa. Kalamai da suka ƙara zafafa cece kuce a fagen siyasar jihar Rivers. Masu sharhi kan harkokin siyasa sun bayyana cewa waɗannan kalamai daga ɓangarori biyu na nuni da tsananin rikici da rashin jituwa da ke tsakaninsu, wanda ke ci gaba da shafar harkokin mulki da zaman lafiyar siyasa a jihar. Yayin da majalisar dokokin jihar Rivers ke ci gaba da duba yunkurin sige gwamnan, al'umman jihar da ma masu ruwa da tsaki na ci gaba da sa ido kan yadda rikicin zai kaya, musamman ganin yadda manyan 'yan siyasa ke ci gaba da musayar kalamai masu zafi. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Abdullahi, FBM Hausa International.